Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa gwamnatin Zamfara ta musanta ceto 'yan matan sakandaren Jangebe. Haka kuma san ƙazamin riba ya sanya 'yan kasuwa ɓoye mai, inji kamfanin NNPC. Har waya za ku ji cewa Sunday Igabo ya lashe takobin raba Yarbawa da gwamnatin Najeriya nan ba da daɗewa ba. Bangaren labarin ƙetare kuwa akwai yiwuwar Trump ya sake tsayawa takara. Bangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Barcelona ta fara ganin gabanta a gasar La Liga. Tukanin labaran kenan, domin sauraron cikakku su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta rahotannin ceto 'yan matan sakandaren Jangebe, inda ta ce har yanzu tana kan ƙoƙarin ganin an sako ɗaliban sama da 300 da 'yan bindiga suka sace. Sanarwar da fadar gwamnatin jihar ta fitar ta ƙaryata rahotanni mabambanta da ke cewa an sako ɗaliban. Tun a tsakar daren Juma'a ne 'yan bindiga suka kutsa makarantar sakandaren kwana ta mata kuma suka yi awon gaba da ɗaliban 317. An samu ra'ayoyi mabambanta kan biyan kuɗin fansa domin ceto mutanen da 'yan bindigan ke garkuwa da su, inda ake cewa shine ummul aba'isin yawaitar lamarin, yayin da wasu ke ganin babu sauran dabara muddin aka yi garkuwa da mutane face biyan kuɗin da kare lafiya da rayuwar waɗanda aka sacen. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayin jajantawa iyalan waɗanda lamarin ya shafa ya ce ba zai ba da kai bori ya hau ba kan barazanar 'yan bindiga da ke jiran biyan kuɗin fansa. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa za ta karɓi kason farko na allurar rigakafin corona ta Oxford AstraZeneca har miliyan 4 ranar Talata. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan yaƙi da cutar COVID-19, Boss Mustapha, ya bayyana hakan cikin wani saƙon bidiyo da aka gabatar wa manema labarai. Ya ce Najeriya za ta karɓi rigakafin ne ƙarƙashin shirin hukumar lafiya ta duniya wato WHO a taƙaice, wanda ake kira ta COVAX, na rarraba rigakafin ga ƙasashen duniya. Gwamnatin, wacce a baya ta sanar da cewa allurar rigakafin za su iya isa ƙasar nan da ƙarshen watan Fabrairu, daga bisani ta ce mai yiwuwa a cikin makon farko na watan Maris. Amma a sakonsa na baya-bayan nan, sakataren na gwamnatin tarayya ya ce ya tabbatar da cewa allurar rigakafin na kan hanya kuma za su iso cikin gaggawa. Kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC ya musanta zargin da ake cewa yana shirin ƙara farashin litar mai a ƙasar. Shugaban NNPC Malam Mele Kyari a hirarsa da BBC ta wayar tarho ya bayyana cewa 'yan kasuwa ne suka jawo dogayen layuka a gidajen mai a wasu sassan ƙasar bisa tunanin idan an ƙara kuɗin sai su ci riba mai tsoka. A cewar shugaban na NNPC, kamfanin ba shi da ƙudurin ƙara farashin a wannan wata na Maris, ya kuma ce gaskiya ne batun da ake cewa ƙarin farashin gangar mai na da nasaba da fargabar da mutane suke ni cewa za a iya ƙara farashin man. Ya ƙara da cewa cikin halin da ake ciki yanzu, idan aka ce za a tsayar da man kamar yadda kasuwa ta kama, lalle ya fi naira 160 da ake saidawa, amma kuma tallafi ne da gwamnati take sawa akan kuɗin man, kuma wannan shekara babu cikin kasafin kuɗin bana. Shugaban kamfanin man na Najeriya ya ce suna ci gaba da tattauna da ƙungiyoyin ƙwadago da sauran ƙungiyoyi da gwamnoni domin ƙayyade farashin da ba zai baiwa talaka wahala ba. A cewarsa, duk da janye tallafin man, gwamnati za ta ƙyale 'yan kasuwa su sa farashin amma tare da sa idon hukuma, saboda yana mai cewa shi ake yi a kowace ƙasa, duk duniya shi ake yi, kuma tsarin da ake don a tabbatar da cewa ba a cutar da talaka ba. Ya ƙara da cewa gwamnati tana amfani da kuɗaɗen tallafin man wajen gina tituna da makarantu da asibiti. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA a taƙaice ta kama wani mai safarar miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa da hodar Iblis ta kimanin naira biliyan 1. Hukumar dai ta ce wanda ake zargin mai suna Nkem Timothy an kama shi ne da kulli 62 na hodar Iblis din, wacce nauyin ta ya kai kusan kilogram 1.550, wacce darajar ta kai wannan adadin kuɗin. Timothy ɗan asalin jihar Abia mazaunin ƙasar Algeria ya yunƙurin tsallaka da hodar ta koken ta bakin iyakan Najeriya da Nijar da ke garin Ilela a jihar Sokoto. Kwamandan hukumar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi a Sokoto, Bamidele Shegun Amos, ya ce an tsayar da mutumin domin bincike, sai aka tarar da ɗaurin wasu abubuwa 62 da ake tsammatar hodar Iblis ce a cikin jakarsa ya tsatsaga cikin robobin yogurt.
Kwamandan ya ƙara da cewa da aka matsa da ƙarin bincike a cikin jakar tasa, an gano wani fasfo na shiga ƙasashen ECOWAS wanda ke ɗauke da hotonsa, amma sunan da ke kan fasfo ɗin ya bambanta da sunan da ya bayar da farko. Fitaccen ɗan gwagwarmayar nan na Yarbawa Sunday Igboho ya fara maganan kafa jamhuriyar Oduduwa, kana kuma ya barazanar kawar da 'yan siyasar Yarbawa da za su kira da za su ki mara ma shirin nasa baya kafin shekara ta 2023. A wani faifan bidiyo da PR Nigeria ta samu kuma aka fassara, Mr. Igabo yayin da yake zanta da shugabannin Yarbawa da matasa ya ja kunnen 'yan siyasan kan rashin nuna damuwarsu ga jamhuriyar Oduduwa. A cewar shi, bai kamata 'yan siyasar Yarbawa su yi ihun neman shugabanci na shekarar 2023 a wannan lokaci ba, sai dai su kasance a tsawon gaba na shirin bullewar shi da sauran 'yan kudu maso yamma ke goyon baya. Lokacin da aka tuntuɓe shi kan barazanar bidiyon Sunday Igabo, kakakin hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS Dr. Peter Afunanya ya shaida wa PR Najeriya cewa hukumar leƙen asirin za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta a cikin ƙa'idoji da doka da ta bata. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da mutuwar mutum bakwai a yankunan jihar ranar Lahadi sakamakon hare-haren 'yan fashi. Kwamishinan tsaro Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan a ranar Lahadi, inda ya ce 'yan bindigar sun kashe mutum biyu a ƙauyen Kajinjiri na ƙaramar hukumar Igabi, sannan an raunata mutum ɗaya kuma yana kwance a asibiti. Kazalika 'yan fashin sun kashe wasu mutum biyu a ƙauyen Rago shi ma a Igabi. Hakan nan maharan sun farwa tashar Kutura da ke ƙaramar hukumar Kajuru kuma suka kashe mutum uku. Kwamishinan ya ƙara da cewa gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i ya mika ta'aziyarsa ga iyalan wanda lamarin ya shafa. To a ɓangaren labarin ƙetare, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi amfani da jawabin da ya karon farko tun bayan da ya sauka daga kan mulki wajen jaddada aniyarsa ta sake tsaya takarar shugaban ƙasa. Trump na fatan yin takarar shugaban ƙasar ce ƙarƙashin jam'iyyar Republican a shekara ta 2024. Ya faɗa wa taron 'yan siyasa masu ra'ayin riƙau da aka yi a Florida cewa ba shi da wasu tsare-tsare na ƙaddamar da sabuwar jam'iyya, kuma zai ci gaba da marawa 'yan Republican baya kamar yadda suka mara masa baya. Mr. Trump ya soki shugaba Joe Biden kan soke wasu manyan manufofi na hana baki daga ƙasashen da ke fama da ta'addanci shiga Amurka, ya kuma sake nanata kirarin da ya sha yi a baya cewa shi ne lashe zaɓen watan Nuwamba da aka yi. To kuma sai ɓangaren labarin wasanni, inda tauraruwar Barcelona ta fara haska a gasar La Liga bayan ta samu nasara akan Sevilla a karawar da suka yi a ƙarshen mako. Sevilla ta sha kayi a hannun Barcelona da ci 2-0, inda Lionel Messi da Ousmane Dembele suka zira ƙwallo guda-guda. Barcelona ta kwashe makonni tana fuskantar koma baya a gasar ta La Liga. Wannan ce kuma nasarar ta tattara cikin wasanni 10, abin da ke nuni da cewa ta gomashinta ya farfado. A wani labari na daban, jaridar Miro ta rawaito cewa mai ƙungiyar Inter Miami David Beckham ya ce yana da niyyar kai 'yan wasa kamar Lionel Messi, ɗan wasan Barcelona mai shekara 33, da Cristiano Ronaldo na Juventus mai shekara 36 zuwa ƙungiyar ta ƙasar Amurka can. Kungiyar Real Madrid ta bi sahun Manchester City da Juventus wajen neman sa'ar ɗauke Manuel Locatelli daga Sassuolo, ɗan wasan tsakiya na Italiya mai shekara 23. A cewar Sky Sports, shugaban ɓangaren horaswa na AC Milan Paolo Maldini na son tattaunawa da Chelsea kan mayar da Fikayo Tomori, ɗan wasan ƙungiyar mai shekaru 23 kuma ɗan ƙasar Ingila, ya zama ɗan wasan su na dindindin. To kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda shine ya tace mana labaran na yau. Ni da na karanto Nasiba Adam Idris nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.